Alaikum wa rahmatullah, barkarmu da wannan lokaci. Za ku saurari labaranmu na yammacin yau, yau Juma'a, 15 ga watan Satumba, shekara ta 2023. Tare da ni mai gabatarwa, Bashar Lawal Debes, daga nan gidan TV na Reliable News TV. Da farko ga kanun labaran. Dalilan mutuwar aure a Kano. Za ku ji cewa kwamishina a Kano ya yi barazanar kisa ga alƙalan kotun zaɓe kan cin hanci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya lashe takobin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a Najeriya. A wani labarin na daban kuma, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa iyaye na tsoron tura 'ya'yansu makaranta saboda tsoron harin 'yan bindiga. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Dalilin mutuwar aure a Kano. Ana ci gaba da bayyana damuwa bayan wani rahoto da Kwamitin Kare Haƙƙin Ɗan Adam ya fitar da cewa a bana kawai aure kusan 1,000 ne ya mutu a Kano. Adadin mace-macen aure da kwamitin ke tattarawa ya ninka wanda aka samu bara. Galibin waɗanda auren nasu ya mutu matasa ne yawanci, kuma 'ya'yansu ba su wuce biyu ko uku ko huɗu ba, in ji wani jami'in kwamitin. Mai yiwuwa ne kuma akwai ƙarin aurace-auracen da suka mutu a Kano, amma batun bai zo hannun wannan kwamiti ba mai bibiya da kare haƙƙoƙin mutane, musamman ma dai mata a tsakanin al'umma ba. Lamarin dai na ƙara fito da buƙatar wayar da kai da ɓullo tsare-tsaren da za su taimaka wajen rage mace-macen aure. Kwamitin ya ce kai ga wannan ƙididdiga ce daga ƙorafe-ƙorafen da ya samo kai tsaye daga ma'aurata matakan ƙananan hukumomin jihar da kuma shari'o'in saki da suka bibiya a kotuna. Rahoton ya ce bayanan da ya tattara da kuma ƙorafe-ƙorafen da ya samu daga ma'aurata a sassan jihar ta Kano daga farkon shekarar nan zuwa yanzu ya kai 1,080, abin da ya ruɓanya wanda aka samu a bara. Jami'in kwamitin, Comrade Hafiz Sanusi Sanka, ya shaidawa BBC cewa al'amarin sakin aure ya tsananta fiye da tunani. Ya kuma ce yanzu haka akwai wasu shari'o'i na sakin aure da aka tafkawa a kotuna daban-daban da ke faɗin jihar. Wasu daga cikin dalilan mutuwar aure su ne: talauci, ƙarancin ilimin zamantakewa, rashin tsari a rayuwar aure, iyaye da abokai da kuma ƙawaye. Su ne dalilin wannan hassadar da dalilin. Za ku ji cewa kwamishina a Kano ya yi barazanar kisa ga alƙalan kotun zaɓe kan cin hanci. Ga ƙarashin rahoto.
Kwamishinan Safiyo a jihar Kano, Adamu Aliyu, ya yi barazanar kisa ga alƙalan kotun zaɓe a jihar. Aliyu ya ce duk alƙalin da ya karɓi cin hanci da kuma sauya shari'a, to ya zaɓi rayuwarsa ko kuma kuɗin da ya karɓa. Ne yayin da ake dakon hukuncin sauraron ƙararrakin zaɓe na wannan wata. Ya ce idan suka ga ba daidai ba, masifar da Kano za ta shiga zai fi Zamfara da Katsina. Mu dai fatanmu a nan, Allah Ubangiji ya kyauta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya lashe takobin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasar ya ce rikicin na ci gaba da ƙaruwa ne saboda gazawar shugabanni a ƙasar nan. Kwamitin sake fasalin kiwo ƙarƙashin Ganduje ya ba Tinubu shawarar ƙirƙiro ma'aikatar dabbobi a faɗin ƙasar nan. Tinubu ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta haɗa hannu da gwamnonin tare da neman mallakar filaye domin kiwo da bunƙasa harkokin dabbobi.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa rikicin makiyaya da manoma ya ci gaba da ƙaruwa a faɗin Najeriya saboda gazawar shugabanni nuna halin ko-in-kula. A cewar Tinubu, ba laifin manoma da makiyaya ba ne, laifin duk ya rataya ne a kan shugabanni saboda sun gaza lalubo hanyar warware matsalar. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Kwamar Yusuf Lawal Gusau.
A wani labari na daban kuma, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa iyaye na tsoron tura 'ya'yansu makaranta saboda tsoron harin 'yan bindiga. Da yawan iyaye suka haƙura da tura 'ya'yansu makaranta a Najeriya. Ministan Tinubu ya ce hare-haren da aka kai makarantu tun shekara ta 2014 babban abin damuwa ne. Ya jaddada cewa gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen share hawayen 'yan Najeriya. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji-Ojo ya ce a yanzu iyaye na tsoron tura 'ya'yansu makaranta saboda matsalar tsaron da ta damu ƙasar nan. Tunji Ojo ya faɗi haka ne a saƙonsa na fatan alheri da ya gabatar a wajen taron ƙaddamar da tsarin samar da tsaro a makaranta da aka gudanar a Makurdi, babban birnin jihar Benue. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaranmu na yau kenan, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Tare da mai gabatarwar ku Bashir Lawal Gusau.